Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 78. Gaskiya kan barista, na ɓoye masu ne saboda na san muddin suka haɗu da Asma'u, definitely za ta san yadda za ta yi cikin kwana 3 ko 2 ta haɗa su da baba. Ni kuma ina ganin har lokacin makamar mahaifina bai yafe mani ba. Sannan kuma ban san baba ya ce na fara soyayya bayan kuma da zancen auren Sadiq a kaina, shi yasa nake dojin. Har dai muka yi haɗaka zuwa hotel ɗin da wannan lamarin ya faru. Shiru yana jinjina kai sannan ya ce, lamarin ki kamar mara gaskiya Aminatu, me zai sa ki ta guje-guje don kar ki haɗu da mutane? Ko dai so kike yi sai kin gama kashe Asma'u sannan zaki bayyana kanki a gaban kowa? Raina ya ɓaci ƙwarai da gaske, wannan kalma na ta taɓa min zuciya cewa nai. Yanda ka ce barista haka ne. Amina, amsa zaki ba kotu ba wai gatse ba. Ni ma kallon shi ne na ce, duk wani abu da zan gaya maka barista Tukur, bayan wannan wanda na gaya maka tabbas ƙarya zan maka. Ni kuma da dai in maka ƙarya don kare kaina, ƙwarar da dawwama a halin da nake ciki, wannan shine abin da na sani. Wani kallon tsana yake watsa min, ni ma shi nake kallo ido cikin ido. Sauke nashi ya juya min baya ya kalli alƙali ya ce, ya mai girma mai shari'a, ya mai girma mai shari'a, zan dakata a nan kafin na zama na biyu. Na gode. An gaishe ka barista Tukur. Mai da gilas ɗin fuskar shi Justice ya ce, duba da shaidun da aka gabatar, kotu za ta je hutun takaitaccen lokaci kafin mu ɗaura daga inda muka tsaya, duba da lokaci. Tashi ya fita, kowa ya fita, ni da Dr. Jeje muna tare da jami'an tsaro. Sai Atika suka tafi da ni wani ɗaki inda suke sallah, nan muka shiga. Shi ko Jeje fita aka da shi da alama har sai an yi sallah sannan za a dawo a ci gaba da shari'a. Abinci Atika ta bani na ce na ƙoshi, dan ban cin zan iya cin komai a halin da nake ciki. Kiran sallah aka fara a ƙarfe 1, alwala na ɗauki a baya da ke aje bisa sallaya. Na yi sallar azahar tunda na aza goshi na ƙasa, na fara jero addu'o'i ina ƙwalla masu ɗumin gaske, wanda ban san suna shiɗa bisa kunci na ba. Ya Allah, kai ne sarki buwayi gagar misali. Gare ka ake neman taimako da buƙatu, kai ka ce mu roƙe ka, za ka karɓa mana. Addu'ar mu ya hayyu ya ƙayyum, ni ce baiwarka mai yawan zunubi, mai yawan rauni. Ya Ubangiji, na tuba ka yafe mani. Ya Allah, ka kawo min ɗauki a cikin wannan shari'ar. Ka wanke ni a idon duniya, ka fidda ni da iyayena da duk wasu makusantana daga kunyar duniya da lahira. Ya Allah, ka fi ni sanin halin da nake ciki. Allah, ka kawo min ɗauki, ka bani ikon cin wannan jarabawa da na afka a ciki. Ka sa ta zama saɓani a gare ni ranar gobe. Ya Ubangiji na, ka yafe ma ƙawata Asma'u, kai mata rahama. Allah, ka sanyaya mata kabarinta. Ya Ubangiji na, duk wanda ke da hannu a cikin wannan lamarin, Allah ka tona asirin shi ko waye shi. Ya hayyu ya qayyum, na yi tawassali da sunayenka tsarkaka, ka gafarta min dan darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na tuba, astaghfirullah. Allahumma inni as'aluka bi annaka antallahu la ilaha illa anta ahadus samadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ina addu'a ina kuka, na yi ma Annabi salati, ina ji ana cewa ke dago lokaci yayi, ki tashi haka nan, haba me yake yi haka? Ni da ci gaba da gaya ma Allah kuka na ci gaba da cewa la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Haka na yi tawassali da Allah subhanahu wata'ala. Na ɗago daga sujada na gama sallah ina shafawa, sannan na miƙe na ba su hijab ɗin, na koma gefe suka yi sallah. Sai da muka ƙara minti 10 sannan muka koma court don ci gaba da zaman ƙarshe. Wannan shine ake kira da ƙila waƙala, ko in haye ko in burma cikin tarkon da ke bibiyata, saboda shari'a saɓanin hankali ce. As usual, da addu'a nake shiga kotu, ina shiga idanu kaina kamar wata ɓarauniya. Har ban san kallon mutane saboda kukan da na yi. Haka na isa gaban court na tsaya, ba mu jima ba, alƙali ya shigo ya zauna, kowa ya gama natsuwa ya ce, ko lauyan mai ƙara na kusa? Miƙewa barista Bashir ya ce, Junaid Jamilu, bismillah. Fitowa ya shiga cikin abin tambaya ya ce, Junaid, wane ne Gali? Idanuwa waje jeje ke kallon barista ya ce, ban san shi ba barista. Wani irin murmushi barista Bashir ya wanda shi kaɗai ya san ma'anar shi ya ce, kada ka manta, court ba wajen wasa ba ne, kuma bawa shari'a wahala yana cikin laifi. Zai fi kyau ka faɗi iyakar gaskiyar ka Junaid. Ya mai girma mai shari'a, bai kamata abokin aiki na na zargin wanda ake zargi yana nuna ƙarya yake faɗa ba, bayan shi ɗin iyakar gaskiyar shi yake faɗa. Ka kiyaye barista Bashir. Godiya nake my lord. Junaid, ranar Alhamis da lamarin ya faru, ka je reception ka nemi a baka address ɗin ɗakin da Asma'u ta kama. A cewar ka kai ɗin mijinta ne. Hakan yasa aka kira ta da ta ji an ce Abdallah ne, ta ba da izini aka baka nambar ɗin ɗakinta. Me yasa ka yaudari mutane ta wannan hanyar, musamman kayar da kai Ƙaryar da kai da akan mijinta ne. A'a barista, ban san shari. Akan me zaka ce wai na je reception? Ni fa bin bayan Aminatu na yi. Na ji tana waya da ƙawarta. Nan na ji room number ɗin na je. Ƙwarai kuwa hakan ta faru, ba kai ƙarya ba. Amma saboda ka san ba za ka samu damar zuwa ɗakin ta kai tsaye ba, shi yasa ka bi ta wajen reception ɗan ka cika naka burin. Me yasa ka yi haka? Ni dai so kake ka tursasa ni kawai barista, amma maganar da na ita ce ainihin gaskiya ta. Jinyar kai barista Bashir ya ce, "Okay, ba komai. Na ji abin da ka ce Junaid da kyau." Juyawa yana kallon alƙali tare da gyara tsayuwar shi ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, zan so court ta bani damar ina in fara gabatar da hujjata ta farko a gaban kuliya." An baka dama barista. Thank you, my lord. Kotu za ta so a gabatar mata da Gali Hashim a gaban kuliya. Ba da jimawa ba wani ɗan sanda ya shigo da shi. Ni kaina na gane shi ranar da na je hotel ɗin. Shi ya bani wani tiket na tafi ɗakin da Asma'u ta kama mana. Yana isowa ya tsaya gefen Jeje. Kallon kallo ake ma juna a tsakaninsu. Har Junaid ya fara raina gaskiyar shi. Gali, menene haɗin ka da Junaid, kuma wani aiki kake yi a Z Hotel? Ni dai suna na Gali, Gali Hashim, kuma a reception nake aiki. Ni ke kula da duk wani ɗaki. Ban da wani haɗi da Junaid, sai da ya zo ya same ni ya ce yana neman room number ɗin Asma'u saboda shi mijinta ne. Sai ya ce mani bai son in kira ta, yana son ya yi surprising ɗinta ne, kuma ya ce mani sunan shi Abdallah. Haka nan na ji ban yarda da shi ba, sai dai na bashi yana tafiya na kira telephone ɗin room ɗinta. Tana ɗagawa na ce mata na ba mijinta room number ɗinta, ya ce zai surprising ɗinki. Cikin shock ta ce mani, "A'a, mijina bai na, yana kasuwa. Menene sunan shi?" Abdallah ya ce mata. Magana ta fara ta ce, "Gaskiya ban." Shiru na ji, dan ni ma na tsinkayen muryar shi yana magana. Kin yi mamaki na Asma'u? Maimakon ki ga ƙawarki ta zo sai ki ga Dr. Jeje ko? Ba abin mamaki ba ne. Ban jira na ida jin me ya ce mata ba, na tafi da gudu na haye sama. Da yake ɗakin upstairs yake, dan na ji kamar ma ba alkhairi ya kai shi ba. Zan shiga kenan, na dakata a bakin ƙofar ina ji na ce mata, "Kin yi haɗaka da ƙawarki don ku yi sirri ko? Gashi na riga ta isowa don a yi sirrin da ni. Sai dai kafin ta iso zan baki mamaki." Muryar ta na tsinkaya tana cewa, "Jeje, me ya kawo ka ɗaki na? Me za ka aikata?" Ina jin haka na ɗan leƙa ta ƙofa, ban san ɗauko wayata ba, na saka bidiyo tun jikina ya hau ɓari. Na rasa duk wata dubara domin idan na ce zan shiga cikin ɗakin zai iya kashe ni, dan daga ni ba imani a tare da shi. Ina ganin ya zaro ƙadan leliya ya lima mata a ciki. Ya zare ya ƙara caka mata ita. Ina ganin haka ban san na saki ƙara ba, a haukace yayo bakin ƙofa dan ganin wake wajen. Na tabbata yana gani na, ba ko shakka zai kashe ni. Tsabar ruɗu da firgici har fitsari sai da ya fara kubce mani. Da gudu na ƙasa na samu waje na lafi na gama ruɗewa. Daga nan ban san abin da ya kuma faruwa ba. Ko da na koma gida ciwo ya rufe ni kamar an mani aikin asiri. Na fi wata 3 ina fama da lalura, ban san yadda kes ɗin ya ƙare ba. Sai dai da bincike ya sake tashi na tuna da kes ɗin, shine na zo don wanke wannan baiwar Allah daga zargi. Sauke ajiyar zuciya mutane suka yi. Haka aka kunna komai da ya faru, ga Husna tsaye Jeje ya luma mata wuƙa. Sannan ya sa hannu ya hankaɗa ta ta faɗi gefen gado cikin jini. Ni dai kuka kawai nake ina jin tausan ƙawata. Gali ka ci gaba da cewa. Gali ya ci gaba da cewa sannan akwai CCTV kyamara wadda ake sakawa a kwarido. Haka aka kunna ta sai ga Jeje ya bi Gali, sai dai bai gan shi ba. Wannan shine abin da ya faru. Tunda abin ya faru na dibi CCTV kyamara ɗin na aje da na ɗebe CCTV kyamara ɗin na aje da wannan bidiyo ɗin na adana su. Na san dole watan wata rana hakan zai faru saboda shi rai fansa gare shi. Yayi da maganar ƙwalla na sauka bisa kuncinsa. Sannu da ƙoƙari Gali, za ka iya tafiya. Na gode barista. Ya koma ya zauna. Banda Peter ba abin da Jeje yake yi, dan ko barista Tukur har da cire hula kowa ya fara mamaki. Junaid, ko wannan ƙarya ake maka? Inkina ya fara ya ce, "I ai ba a duba mana tawa shaidar ba, don kawai ana so a ci mana mutunci." Murmushi barista Bashir ya ce, "Gabatar mana da taka shaidar Junaid." Ga ta a wayata, ai kowa ga Amina tana tare da wannan mutumin suna magana ko? Yayi da maganar kamar zai yi kuka. Kai Junaid, kowa ya ga wannan bidiyo kuma kotu za ta yi duba da kowace hujja da aka gabatar mata da ita, cewa alƙali. A sake kawo sabuwar shaida banda tsohuwa saboda an riga ga an gama gabatar da ita. Justice na Allah ya ɗan ida maganar da siffar fushi. Insha Allah my lord. Janet, ka ce Aminatu ita ce ta kashe Asma'u ta hanyar caka mata wuƙa. Yanzu idan aka gabatar maka da result ɗin shaidar hannunka a jikin wuƙar, za ka yarda? In ta tabbata zan yarda mana. Okay doctor. Sadiq, bismillah. Shigowa ya da result ɗin a hannun shi ya zo gaban kuliya ya tsaya, kallon shi barista ya ce, Dr. Sadiq, kotu za ta so ka gabatar mata da sakamakon ka da kai. Jinjina kai ya ce, "Am Dr. Sadiq Sani, Sani Sule. Shekaru 4 da suka shuɗe an kawo mana case ɗin nan sanda a ƙarƙashin jagorancin ASP Garba Musa aka ce a bincika thumbprint da ke jikin wannan wuƙar da kuke gani. Sai dai ina cikin aikin case ɗin da aka kira wayata ta hanyar ASP Garba Musa, aka ce case ɗin ya ƙare saboda yarinyar da ake zargi bata ba shari'a wahala ba. Ta amsa laifinta. Hakan ya sa na adana result ɗin cikin files ɗin. Aka sa date da statement case ɗin a jiki. Ita ma wukar na ba ASP Garba. Sai yanzu ma kwatsam case ɗin ya taso har transfer, amma dawowa ma na ko shekara ban haɗa ba da dawowa ba. Shine ma nema Barista Bashir ɗin hanya muka je gun ASP Garba. Duk da cewa ya bar area of commander ɗin ya koma Yobe aiki, shine ya zo aka yi haɗin gwiwa da DPO ɗin station ɗin aka nemo wannan wuƙa, ga ta cikin leda da issue case ɗinta. Mika ma alƙali aka yi, ya sa tissue aka fiddo wuƙar. Ƙwalla ke ziraro mani da na ga wuƙar da aka kashe Husna da ita. Komai sabo ya dawo mani. Dr. Sadiq, wannan sabon gwaji ne ko kuwa tsohon result ne? Cewa alƙali. I, tsoho ne ranka shi daɗe. Kotu ta umarci a je da wannan wuƙa kafin a tashi a sake sabon gwaji. Sannan a tafi da jami'an tsaro kuma a haɗo da jami'an INEC. An gama ranka shi daɗe. Haka suka tafi. Barista Bashir, akwai wasu shaidun ne? I, ranka shi daɗe. Akwai, idan an bani dama zan yi da kawo su. I, an baka, amma ka bari sai an dawo da result ɗin sannan. Mai da kallon shi wajen Barista Tukur ya ce, Barista Jakara, ko kana da hujjar da zaka gabatar a halin yanzu? A'a ranka shi daɗe, sai dai ko zuwa nan gaba kafin a gama, na gode. Masha Allah barista. Komawa ya zauna. Ɗaura kan shi jeje bisa katakon abin tambaya, ya yi uban tagumi. Barista Bashir ne ya ce, Junaid, za mu so ka gaya ma kotu kai da suwa kuka yi wannan aika-aikar. Ɗagowa ya yi aza idanun shi a kaina har sai daga bana ya faɗi. Tsabar yadda idanun shi suka gama rinewa ya ce, Caranci, ban san yadda aka yi duniya ta yi mana atishawar kare ba. Ban san yadda aka yi duniya ta juya min baya ba. Na so ki beauty, na so na keta maki haddi, Allah ya kare ki. Allah ya kare ki daga kairina, hakan yasa na ƙudiri ko ta wace hanya sai na bi dan ganin na ƙuntata maki, na hana ki sukunin rayuwa da ke da Taufik, saboda shi ne ya silar ƙwatar ki daga kaidina a jami'a. Wannan dalilin yasa na bi hanyoyi daban-daban don ganin na jefa ki cikin ƙangin rayuwa. Yau gashi ranar da na sani ta tsaya ma Dr. Jeje. Ina girma da matsayina ya tafi. Yau ina popular ta da izzata gami da cin zarafin yara da na ta yi yake. Tabbas Amina, na zalunce ki, zalunci mafi muni, kai cona. Yayi da maganar ƙwalla na ziraro mashi, sai kuma ya kalli barista ya ce, Barista Bashir, na jinjina maka samun tsayayyun lauyoyi jajirtattu irin ku da an samu ci gaba a ƙasar nan. Tamu tabbas an ce gaskiya dokin ƙarfe ce kuma ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ni Dr. Jeje na aminta wannan laifin aikin haɗaka ne muke yi da mutane masu daraja makusanta Amina. Ni dai jikina ya yi sanyi, sai dai na ji tashin hankali da na ji ya ce akwai makusanta na, to su waye? Sai na ji barista shi ma ya ce mashi, su waye Junaid? Akwai Hafsat yayar mahaifiyarta, sai Hajiya Mufida Shehu kishiyar mamar Mejo Taufik, sai babban yaron Abdallah Khalid Lawal. Da sauri siya Taufik suka miƙe, musamman barista Samir da ke zaune gaban kwat cikin shigar lauyoyi. Aunt Hafsat kuwa sai fita take da gyalenta har da cire kallabi tana zare idanu. Dada, Anti Mubaraka, su Umaima har sun fara kuka, banda mijinta da ko a jikin shi. Kotu na buƙatar ganin Hafsat da Mufida sai Khalid yanzu nan, cewa alƙali. Haka Anti Hafsat ta fito waje kanta ƙasa, ko kallon mutane ta gaza yi, tsabar kunya, hatta ni kunya ta ishe ni. Haka ma mama da ke hawaye. Shi ma Khalid ɗin fitowa yana ta soke kai ƙasa abin takaici, kusan wajen zaman su ɗaya da Abdallah. Sai dai an nemi Hajiya Mufida mami an rasa ta a cikin court. Don ko Mejo Sarki ya shiga tashin hankali makura. Barista Bashir ya ce, ta ya aka yi har suka kasance cikin wannan kes ɗin, Junaid? Ajiyar zuciya mai ƙarfi jeje ya sauke ya ce, tun da kes ya haɗa ni da Amina a school har aka yi mani demotion ta sanadinta, sai na ƙudiri ɗaukar fansa a kanta, ko in ɗauke ƙanwarta Zainab in rape ɗinta, ko in kashe mahaifinta. Kusan kullum ina ganin su har ƙofar gidansu a sirrance. Ina zaune a gefen motata ta ƙofar gidansu sai ga Hafsat za ta shiga cikin gidansu. Zuwa ta yi ta man magana ta ce, yaro, lafiya na ganka a nan? Kallo ɗaya ne mata na gane ba ta da imani ko kaɗan. Kuma yawan zuwan da take gidansu ba na Allah ba ne. Dama na sa an bincika mana wace ce ita. Take na gama gaya mata manufa akan Amina, ina son keta mata haddi ne. Cike da farin ciki ta ce mu je gidanta mu zanta. Hakan ya sa na bi ta muka je gidanta, nan take gaya mani rayuwar Amina take nema, nan na goyi bayan ta 100%.
Muna cikin magana sai ga wayarta ta hau ringing. Hajiya Mufida na gani ya bayyana. Sai na ta ce, "Ki shigo ciki, an yi babban kamu." Bata jima ba ta shigo har ɗakin ta. Nan fa muka hau magana, sai na fahimci kamar ma sun fi ni rashin imani, saboda su rayuwarta suke nema, ni kuma kawai pride ɗinta nake so. Sai na ƙi yarda da ƙuduransu. Hakan ya sa Hajiya Mufida ta bani kuɗi na gugar kuɗi 3 miliyan akan wannan plans ɗin namu na kashe Asma'u don a ce Amina ce. Sai na yarda saboda ba wanda ya san inda Amina take sai ni. Shi yasa suka dage sai da na shiga cikin wannan plan ɗin. Jan numfashi ya mai zafi ya fesar, ya ci gaba da cewa, To masu saurare, a nan za mu dakata.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Ni ma.
Na goda Allah da kafan farin ciki na da na